Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kutsawa domin ya kawo muku irin wainar da ake toyawa a nan gidan Arewa 24. To kamar yadda a shirinmu da ya gabata muka ɗauko muku irin ayyuka na masu ɗaukar sauti. To a matsayin sauti yana tare ne da hoto. In ba hoto ba sauti, in ba sauti ba hoto. To wannan shi yasa a wannan shiri kuma za mu ji me masu hoto suke ciki, ma'ana masu ɗaukar hoto na gidan talabijin na Arewa 24. Saboda haka masu kallon mu, kullum dai za mu so mu dinga kawo muku abin da ake ciki da irin wainar da ake toyawa a gidan wannan talabijin mai albarka. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu fara da masu ɗaukar hoton nan, su kuma mu ji wani irin siddabar suke yi wajen kawo muku hotuna waɗanda suke tantan akan akwatunan ku na talabijin. Ku biyo mu domin mu fara mu ji me Awwal Kabir Indabawa zai ce.
A gaskiya idan aka ce za a yi maganar ɗaukar hoto, musamman a ce ɗaukar hoto wanda ake sarrafa kyamara mai motsi, gaskiya al'amari ne wanda yake mai matuƙar wahala. Kuma bayan wahalarsa, abu ne wanda yake da buƙatar mutum mai basira, mai nutsuwa. Wannan abubuwan da na faɗa, idan mutum ba shi da su, gaskiya zai sha wahala. Za ka ga kamar mai sauƙi ne, kamar misalin mutum zai ɗauki wayarsa ko ya je ya ɗauki irin toy ƙananan kyamarori ya ɗau hoto, ko ya je picnic ko wani taro ya je ya ɗauka. Amma inda a ce za ka samu ƙwararre gogagge wanda ya samu training, ya ɗan daɗe a cikin harkar, inda in ka ji abin da ka yi in shi zai je iyo, to haƙiƙa za ka gane cewa bambancin a bayyane yake. Dalilin sa na ce abu ne mai wahala shine kana buƙatar dole in kana so ka goge sai ka je makaranta, kuma a makarantar nan dole ne akwai abubuwa da dama da za ka karanta. Ɗaya daga ciki shine na farko za ka karanci ita kanta abar ɗaukar hoton. Kuma abar ɗaukar hoton nan, musamman kyamarorin yanzu, ba irin waɗanda kawai za ka je ka saka su ne kawai a matsayin bari in ɗauka ka ɗauka ba. Dan sun haura duk yawanci wanda suke full HD yanzu, ba za ka iya ɗaukar hoto da su kamar yadda na wayarka ba, domin wayarka akwai abubuwa da dama wayanda suke a manyan kyamarori waɗanda duk an tattare su an haɗe su a wuri ɗaya, wanda kawai za su iya baka ba wani wahala. Amma manyan kyamarori da muke yi amfani da su, misali kamar irin wadda ake ɗauka ta a yanzu, kyamarori ne waɗanda aka yi su daidai da zamani. Haka idan ba zuwa kai karatu ko kuma ka zauna da wani ƙwararre wanda kuma ya iya sarrafa ta ya nuna maka ba, gaskiya ba za ka iya ba. Saboda haka dole ne sai ka je ka karanta ta, kuma tana da wurare da yawa. Na farko ka ga akwai gaban inda yake kamar idon mutum yake. Idon mutum ka gani dole akwai Allah shi yayi kayansa. Saboda haka ba zan yi shishshigi ba, amma ita kyamara kusan bature ya kwaikwayi ya idon mutum yake gani. Bambancin da idon mutum shine, ita abu yana nesa za ka iya zuƙo shi ka gan shi komai nisansa, akwai iya ya danganta ga girman shi ainihin abin shi lens ɗin da ake amfani da shi. Sannan bayan shi tana da wurin da ake cancanza launukan hoto, saboda muna da canje-canje na yanayi, kowace ƙasa da kowane wuri akwai irin canje-canjensa. Misali kun ga Najeriya muna da yanayi kala-kala, kamar in kawo kyakkyawan misali, a wannan lokacin yanzu muna cikin yanayin hunturu. A hunturun nan akwai ƙalubale wanda duk ƙwararren kyamaraman dole ne zai fuskance shi. Ɗaya daga ciki shine kamar a yau ɗin nan mun wayi gari da wayannan abubuwan. Akwai sanyi, wanda sanyin akwai yawan da in yayi zai iya kai kanka zaka samu matsala, kyamara za ta iya samun matsala. Sannan kuma akwai iska da take hurawa wadda idan ka ce za ka ɗauki sauti, sautin za ka dinga jin yana ɗan ƙarar iska, wanda duk mai iya ɗaukar hoto ko kuma mai iya ɗaukar sauti, wannan duk wasu abubuwa ne suka shafi ɗaukar hoto, ba yana samun sa wahala sai dai in yana da kayan aiki masu kyau. Shine za ka gani yawanci in ana aiki za ka ga an saka irin abun nan mai gashi. Za ki ga abun nan ne a ciki, abun ɗaukan magana ne a ciki, amma akwai gashi, saboda shi gashi idan iskar ta taho yana ɗan hana ka ji ƙarar sautin iskar ya shiga ciki. Sannan na biyu, shi kansa kamar maganar nake, abin da yake kama da ido wanda ake kiransa lens, shi kuma babban matsala da zaka samu da shi shine ya danganta maybe ƙila ko da daddare za ka yi shooting ko kuma da rana. Ko ma wane lokaci ne dai, inda rana ne mu ɗauka da rana, za ku ga a zamanin da a wannan lokacin da muke ciki, musamman rana irin ta yau, akwai hazo. Hazon nan akwai inda muke murɗawa wanda za ka ga hoto in kana murɗa shi za ka ga yana yin clear, wani kuma yana yin hazo-hazo. To kun ga ƙalubale ne babba. Dama ita kanta ko da a gari ne tsaf-tsaf ba komai, in kana murzawa za ka ringa ganin hoton yana yin hazo-hazo.
To kuma yanzu sai mukan samu kanmu a wani yanayi wanda kuma yanzu akwai hazan. Saboda haka duk mai sarrafa hoto ko kuma sarrafa kyamara ta ɗaukar hoto, ko da na abu in dai zai fita waje ce zai aiki, yana ɗan samun ɗan wahalhalu in ba ƙwararre ba ne da shi ma sai ta ɗaukar hotuna a ta cewa bai yi ba.
Sarrafa na'urar ɗaukan hoto, kamar mu dai a nan tashar Arewa 24 masu sarrafa wannan na'ura ta ɗaukan hoto, mun fara ne tun daga zamanin analog, wato ci da ƙarfi. Ci da ƙarfin shine wanda za ka ga mutum ya ɗauki kamara a kafaɗarsa, ya ɗauki kuma abin da yake tara hotunan a gefen shi haka, wato wata kamara da ake ce mata U-matic. Ana nan ana nan har muka gangaro, ana nan ana nan har muka gangaro muka zo digital, ana nan ana nan muka gangaro yanzu muna kan HD, wato high definition, ƙare kallon ka kenan. To don haka ne masu kallon mu, ana su masu sarrafa wannan na'ura na ɗaukan hoto dole ne sai ka ƙware, sai ka je makaranta, sai ka je ka yi research, ka je waƴansu courses kamar yadda muke zuwa da shauransu. Kuma dole a harkokin ɗaukan hoto a ko'ina ne dole za ka gamu da irin su ƙalubale, wataƙila na hasken rana, na ƙura, na duhu, ka san kuma ina ne haske ke fitowa, ina zai je, saboda ita kamara ba ta shiri da kallon haske. Ita ba ta so haske ya kalle ta, amma ita ta fi so ta kalli haske. To duk dole ne sai ka san irin waƴannan tukunna ya zamto cewar kana ba da ainihin hotuna masu kyau. Kuma sai ka san yanayin yadda za ka mummurɗa waƴansu abubuwa da suke jikin ita kamarar, wato wajen ƙara haske, rage haske, tace hasken shi kanshi, don ba wai ƙara shi kawai ba, akwai yadda za ka yi ka tace hasken. Shi ne idan abu ya maka hazo-hazo, ka san yadda za ka yi ka tace shi don ya baka abu mai kyau. A ƙarshe kuma shi ne shi aikin kamara yana son mutum mai hazaƙa, mai sauri a cikin al'amuransa, mai kuma fahimtar dukkan abin da za a koya mishi ko kuma ya je ya koya. Masu kallon mu, zan ƙara gaya muku a ƙarshe, mutanen da suke sarrafa na'urar ɗaukan hoto a tashar Arewa 24 ba wai mutane ba ne da kawai za ka je shagon kan titi, shagon da ake ɗaukan aure da biki, ka ɗauko su, su zo su baka hoto irin wanda ake baka a tashar Arewa 24 ba. A'a, ƙwararru ne, jajirtattu ne, waƴanda suka je suka nemi abin a inda yake kuma suka samu. A sha kallo lafiya.
A zahirin gaskiya muna alfahari da irin hotunan da muke baku masu kallon mu a matsayinmu na masu ɗaukar hoto a wannan gida na talabijin mai albarka, wato Arewa 24. Kuma shi wannan hoto kamar yadda kuke gani baya samuwa a ta daɗi, saboda ba wai haka kawai zaka kunna kyamara ka samu hoto, kawai ka kunna kyamara ka ce kyamara ta kawo maka hoto mai kyau, ba zai yi ba. Kuma ko kai kanka da yake ka iya, ka san abin da kake yi, ana ce ma ƙwararren kyamaraman ko wani abu haka, idan babu kyamara mai kyau ko kayan aiki masu kyau da aka wadata mu da su a wannan gida, gaskiyar magana hoto ba zai samu mai kyau ba. Sannan kuma akwai ƙalubale da yawa, ko in ce matsaloli da muke fuskanta wajen kawo waɗannan hotuna, musamman idan mutum common cameraman, ko in ce cameraman ɗin da bai samu ƙwarewa ba, ba yadda za a yi ya je ya ɗauki hoton da ake gani a irin wannan tasha tamu, saboda akwai challenges gaskiya. Ko da kuwa kana aiki a studio, in dai baka aiki a field, ba lallai ba ne ka iya ɗaukar hoton da ake buƙata, musamman kamar mu a nan Kano da muke da rana da yawa, kuma musamman ma ba ma Kano gaba ɗaya ba, a Najeriya. Najeriya gaskiya magana duk inda cameraman yake a Najeriya yana shan wahala ba ƙarama ba. Wahala ce ba ƙarama ba, saboda yanayi ne kala-kala wanda ba za you cannot cope with the situation idan baka saba da shi ba. Saboda haka ana iya ƙoƙari yanda ya kamata gaskiyar magana. Kuma muna gode wannan gida da suka kawo mana kayan aiki masu kyau wanda muke jin daɗin aiki da su. Muna godiya, kuma masu kallon mu muna godiya. Salamu alaikum.
To masu kallon mu, da wannan gudunmawa ta Muhammad Sani Adam za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, amma ba za mu daɗe ba, ku jira mu yanzu za mu dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu Za mu tafi kai tsaye zuwa shafinmu na sada zumunta, a inda za mu fara da saƙon Muhyiddin Inuwa, ɗan mutanen Katsinan Dikko, wanda Dina Balkis Mu'azu ta bashi amsa. Mun samu saƙo daga Muhyiddin Inuwa, ya ce, Salam Arewa 24, komai na tafiya daidai, sai dai shawarata don Allah inda hali a samu wani lokaci a rinka shigowa Katsina State, tunda an ce Arewa, saboda na ga har 'yan Jos suna cikin shirye-shiryenku, amma mu Katsinawa shiru. Daga Muhyiddin Inuwa Saulawa Kwatas, Katsina.
Dan uwana Muhyiddin Inuwa Saulawa, da fatan kana gaban akwatin talabijin ɗinka kana kallon Arewa 24 a daidai wannan lokaci. Mun ji bayanin ka, ko in ce shawarar ka na cewa mu zo Katsina. To ka san kaman yadda kowa ya sani, Katsinawa 'yan kishin gida ne. Na tattagi 'yan tawaga Arewa 24 muka je muka yi sati 2 cif a cikin garin Katsina da kewaye. Sai dai me zan ce, wani abun da ya ɗan faru da muka dawo, da yake abun aiki mutane da yawa, wannan aiki da muka yi ya samu akasi.
Mun sake samun saƙo daga Adamu Haruna Ussa, wanda ya ce, Assalam Arewa 24, sautukanku ya yi daidai alhamdulillahi, kai ba ma sauti ba har da hotunanku sun yi. Muna muku fatan alkhairi daga Adamu Ussa mai kallon ku a Kagara ta jihar Naija.
Ina tabbatar maka cewa mun ji daɗi da har ka samu lokaci kake kallon shirye-shiryen da muke kawowa domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa a wannan tasha ta Arewa 24 mai albarka. Wannan ya nuna gaskiya a kai mai kulawa ne, kuma gaskiya mun ji matuƙar daɗi don duk mutumin da ya yi wani abu wanda yake na kirki aka yabe shi, to ya zama wajibi ya nuna jin daɗinsa ga wannan yabo da aka masa. Kuma na tabbatar maka Malam Adamu, wannan irin hotuna da sauti da ka gani baya rasa nasaba da cewa alhamdulillahi iya bakin gwargwado a ma'aikatan da suke aiki ba ma ɓangaren kyamara da sauti ba, dukkanin wanda ka gani an ɗauka Arewa 24 to sai da aka tace, aka tatse, sannan aka ɗauko. Duk da dai ta wani fannin akwai waɗanda daga makaranta suke fitowa sai kuma su taho sai a ɗauke su aiki, sai su haɗu da waɗanda suke kuma ƙwararru ne a wannan tasha, sai ga su ma sun samu gogewa.
Sai saƙon da muka samu daga Madduba Maryam Umar ta ce, Assalamu alaikum Arewa 24, gaskiya shirye-shiryenku na ƙayatarwa da faɗakarwa, musamman gari ya waye. Ina jin daɗin shi sosai. So sai Allah ya ƙara hazaƙa up up Arewa 24. Gaisuwa ga Aisha Lawal Umar, Nasiru da sauran ma'aikata, bisalam.
Gaskiya mun ji daɗin wannan saƙo da kika turo, musamman da kika kira shirin gari ya waye. Mun yi matuƙar jin daɗi da wannan yabo da kika mana, kuma mun gode. Kuma a madadin dukkanin ma'aikatan Arewa 24, kamar yadda kika ce a gaishe su, dukkansu sun ji sun ansa, kuma ke ma suna gaishe ki, kuma muna miki fatan alkhairi a duk inda kike a faɗin duniya. Baya ga nan kuma da Allah Hajiya Maryam, ina so in sanar miki cewar kamar yadda dai kika faɗa, shirin gari ya waye yana matuƙar burge ki kuma yana ƙayatarwa. Amma fatan mu har kullun shine idan da wani ƙorafi da ake gani a faɗa mana saboda mu gyara. Kin san kullum ana cewa ka iya, ka iya, ka iya, ba ka sanin meye baka iya ba. Amma idan dai da ana ganin ƙorafin da abubuwan da muke da ba su da kyau, ko kuma ya kamata mu gyara, ko kuma ya kamata mu bunƙasa, duk dai dama domin ku muke yi. Saboda haka dan Allah duk wani gyara da kika gani ko tsokaci, kamar yadda kika turo da wannan yabo, na fata za ki turo mana da yadda kike ganin za a inganta wannan shiri na gari ya waye da kuma dukkanin shirye-shiryen Arewa 24.
Sai saƙon da muka samu daga Bashir Muhammad ya ce, Salam Arewa 24, ina jinjina muku domin hoto naku ya haɗu, kuma ina jin daɗin shirye-shiryenku, musamman waɗanda kuke fassarawa da Hausa.
To ai tashar Arewa 24 dole ne a yaba kuma a jinjina wa ma'aikatanta, saboda dalilin da ya sa ita tashar Arewa 24 Allah ya mata gamdakatar ne da ainihin ƙwararrun ma'aikata wayanda aka ɗebo su daga gurare daban-daban. Muna da cameramen, wato masu sarrafa na'urar ɗaukan hoto da yawa a wannan tasha ta Arewa 24. Don haka ne ma Kake ganin ainihin hotunan namu sun bambanta da shauran tashoshin talabijin da kake kallo kuma kake jin yarensu da irin yaren da Arewa 24 take ainihin aiki da shi. Abu na biyu, su masu ɗaukan hoton tashar Arewa 24 akwai wayanda suka ƙware ne a sassa iri daban-daban. Don haka ne ma aka nemo wanda ya san yawancin wato ainihin masu sarrafa na'urar ɗaukan hoto waƴanda suke arewacin Najeriya. Kuma wani abu da nake so in gaya maku ko in baka labari shine duka masu sarrafa na'urar ɗaukan hoton nan duka 'yan arewa ne, Hausawa waƴanda ake ganin kamar ba su sani ba ko kuma ba za su iya ba.
To masu kallon mu, da wannan saƙo na Bashir Muhammad wanda Musa Hamisu Jos ya bashi amsa, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ba za mu daɗe ba, ku jira mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu lokaci ya yi da za mu ɗauko muku yara manyan gobe, 'yan Jalingon jihar Taraba, waɗanda suka yi tattaki tun daga jihar Taraba suka zo har nan ɗakin shirye-shiryenmu na Arewa 24 domin su gane wa idansu irin abin da ake a Arewa 24. Masu kallonmu, ku biyo mu domin ku ga ziyarar waɗannan manyan gobe zuwa gidan Arewa 24.
Assalamu alaikum. Na gajiya, muna lafiya, ya ayyuka? Muna lafiya. Madalla, mun zo daga Taraba State ne, Jalingo. Yara suna so su kawo wa Arewa 24 ziyara, to tun da to shine yanzu muka zo da su domin su zo su gani su gaishe ku.
To alhamdulillah,
To madalla, ina gajiya, ya ayyuka?
Yara, sannunku, mu gaisa ko? Yawwa, sannunku, yaya? Eh, kun zo? To yaya? Kuna kallon Arewa 24 sosai? Eh? To alhamdulillah. To ku zo mu je ko? Dan a zagaya da ku ku ga Arewa 24. Bismillah.
Ina daga jihar Taraba. Na fara ganin Arewa, na zo ina gani shirye-shiryen yana min daɗi. Shine muka ce wa dad ɗinmu in Allah ya yarda in an yi hutu za mu zo Kano mu ga Arewa 24. Na zo an karɓe mu hannu bibbiyu, an nuna mana yadda ake komai, mun ji mun gani mun ji daɗi. Dan je na gaya musu abin da na gani, su ma su yi kishi su faɗa wa dad ɗinsu su ma su zo su ga abin da na gani.
Ku zo nan, ku zo nan. Yawwa.
Baki ya yi kalan za su da waye da waye.
Eh, to ku je.
Wace ce wannan? Shi ba su ji daɗin ganin mu ba kenan eh?
Ah, ko?
Da waye na tuna sunan shi ɗazu wannan Nafi'u. Oh, na Nafi'u to. Oh.
To, kun san ta ai.
Anty Dina.
Iye? A lallai kuna kallon ta.
Sai.
Ina daga jihar Taraba. Na zo Arewa 24, mun ga masu shirye-shiryensu kuma mun ji daɗi. Kamar irin su Abubakar Habib, duk mun kalle su. Mun zo Arewa 24 mun ji daɗi da 'yan uwa. Idan na koma zan faɗa musu mun zo Arewa 24 mun ga masu shirye-shiryensu kuma mun ji daɗi sosai.
Yawwa, to ku zo mu je ko? Yawwa. Assalamu alaikum. Yawwa. To nan kuma shine ɗakin masu haɗa hoto. Kun gani? Duk hoton da kuke gani. Da wanne hoto da wanne shiri da wanne kuke kallo?
Kyautata Rayuwa Daɗin Kowa 99.
Mhm. Na'am. To duk wannan shirye-shiryen da kuke gani gaba ɗaya na Arewa 24 a nan ne inda ake haɗa su ana aikawa da su.
Dawa dawa kuka gane a waɗannan?
Badal, Aminu AK, Rambo, Wizi.
A'a, to lallai kun san Daɗin Kowa, ku tafa a kanku. Wancan fa, can fa?
Kyautata Rayuwa.
Kyautata Rayuwa? To wa za ku iya ganewa a can?
Duka sun gane.
To ku faɗa min sunayensu duka.
Nisa, Arif, Fati, Umaira, Latif.
Yusuf, kai ma ka gane su? Yusuf, ka gane su?
Na zo ne daga jihar Taraba Tarima. Ina kallon Arewa 24 da kuma shirye-shiryensu. Mun zo Arewa 24 kuma an karɓe mu hannu bibbiyu. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku sosai.
Yawwa, to shiga nan ko? Nan gaban ku, yawwa. Shiga nan. Yawwa, to ku zo ko? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wallahi, to gashi. Sun zo. Yawwa. To, a nan wa kuka sani? Duk ku duba da kanku ku gani, ku gaya min wanda kuka sani a nan. Wannan? To, ku gaya min sunan.
Hafsat Usman.
Gaskiya ne. Yawwa.
Na zo ne daga jihar Taraba. Muna jin daɗin shirye-shiryen kamar Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, Dr. Ramsey.
Yawwa. Kamar yadda kuke gani, nan shine inda ɗakin masu fassara. Ga shugabansu nan a zaune. Dukan abubuwan da ake fassara. Wane shiri ne kuke kallo wanda yake ba namu na nan ba, wanda kuke kallo akan tashar Arewa 24?
Kyautata Rayuwa.
Yawwa, da wanne kuma?
99.
99. To duk ga inda ake fassarar nan. Su ne masu fassara. Baƙinmu ne daga Taraba. Jalingo. To a nan fuskar wa kuka gane? Ku kalla sosai ku gani.
Nasir Sani.
Eh? Eh? A ina kuke ganin sa?
A Arewa.
A me, wane shiri?
Gari Ya Waye.
To da kyau, ku tafa a kanku, kuna kallon Arewa 24.
Assalamu alaikum, ina jin daɗin shirye-shiryen ku kalan su Malama Nisa, su tattara su Daɗin Kowa.
Assalamu alaikum. To nan kun ga inda ake ɗora murya. Wane shiri ne kuka ce kuna kallo wannan na tambaye ku wanda ba namu ba kuka ga ana yi?
Kyautata Rayuwa da 99.
Yawwa, to kun ga duk a nan ake ɗora Kyautata Rayuwa. Duk abin da kuke gani ana sa maganan nan, za ku dawa dawa kuka sani a Kyautata Rayuwa.
Da kwai Malama Nisa.
Yawwa.
Da kwai Latif.
Yawwa.
Da kwai Arif, da kwai Fati, da kwai Nazli, da kwai Yusuf, Da kwai Zaliha.
Gaskiya ne. To gaskiya ne, kuna kallon Kyautata Rayuwa, to a nan ake ɗora wannan murya. Ga shi Malam Tijjani Kazaure shine wakilin ɗora wannan murya. Shine wanda kun gani, wanne ne wannan?
Fati.
Da Malama Umaira.
Eh.
Ga Latif.
Yawwa.
Ba? Waye wannan? Waye wannan?
Latif.
Latif ba?
Eh.
To, na wace ce wannan?
Umaira.
Waye wannan?
Arif. Arif.
A'a.
Fati ne.
Fati.
Yawwa.
Arif.
Arif.
Arif ba? Wannan fa?
Nisa ce.
Yawwa, to ku tafa a kanku. Yawwa.
Waye wannan kuma?
Yusuf. Yusuf.
Na zo ne daga jihar Taraba domin kalli shirye-shiryenku kamar su Kundin Kannywood, Kyautata Rayuwa, Daɗin Kowa, 99, Zamantakewa, Matasa Creative 60 da H Hip Hop da Fitattun Goma.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, a inda wannan shine kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, inda kuka ga yara manyan gobe masoyanmu da suka taho tun daga Jalingon jihar Taraba suka kawo mana ziyara, muka zagaya da su, kuma kun ji abin da suka faɗa akan Arewa 24. A madadin waɗannan baƙi namu, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.